Ba haka jama'ar musulmi, darussa da muke yi wanda muke ce musu darussan Ramadan, darussa masu albarka. To yau darasinmu shine me ake nufi da tausayi. Tausayi. Tausayi kalma ce da ake amfani da ita daga cewa ar-rahma, jin ƙai. Kuma Bahaushe yana ce jin tausayi. To, ya za mu fahimce ta? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ya nuna mana tausayin. Sai ga wata kaza. Kazan nan tana da 'ya'ya. Sai ruwa ya zo, sai ta buɗe fuka-fukinta, sai duk 'ya'yan suka shiga ciki. Sai 'ya'yan nan maimakon su galabaita sai suna kikikikikikik, suna sun ɗumin uwarsu ya sa suna jin daɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allahu arhamu min zalik. To Allah ya fi haka tausayi wa bayinsa. Yadda kuka ga kazan nan ta tausaya wa 'ya'yanta 'yan ƙananan nan, suka zo har suka nutsu, ruwan nan duk bai dake su ba, to Allahu arham, Allah ya fi haka tausayi. Kun ga nan mun gane tausayi shine jin ƙai. Abu na biyu, wata mata ta ji ƙishirwa. Da ta ji ƙishirwa, Allah da ikonsa sai ta nemi ruwa sai ta sha. Da ta sha ruwa, tana shan ruwa, bayan ta tafi kaɗan sai ga wani kare ya zo yana lasar ƙasa saboda ƙishi. Lasar ƙasa. Matan nan ta duba ta ga abin da da take ji na ƙishin nan shine yanzu fa wannan karen shi ma ya shiga wannan hali. Sai ta kunce fatalarta, ko mu ce ɗan kwalinta, sai ta zira guga a rijiya, sai ta ɗebo ruwa, sai ta bashi ya sha. Ta ji tausayinsa. Sai Allah ya gode mata, sai mata tukuici da aljanna. Ko matan nan karuwa ma ce. Kaga tausayi ya sa wannan kare ne fa, wanda inda hukunci ne za a ce mutum ya ajiye shi a gidansa ba tare da wasu dalilai ba, an ce mala'iku ma ba sa shiga gidan. Amma tausayi da aka yi masa na cewa duk mai hanta ka ji tausayinsa kai akwai rahama ga abin da ya samu. To rashin tausayi fa, rashin tausayi shine wata mata zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sallah, yin sallah a wurinta na tsakar dare har igiya take ɗaurawa a gabanta da bayanta, wai ko da bacci zai kama ta sai ta bugi igiyar sai ta dawo. To sai Annabi ya ce ‘yar wuta ce. Me suka yi mamaki ce Rasulullah wannan mata mai ibada ce. Eh, ce ta ɗaure kule har ta mutu saboda rashin tausayi, don haka Ubangiji zai sa ta akan wannan. To abin da muke so mu gane me ake nufi tausayi, to shine ma'ana arrahimuna yarhamuhumur rahman. Masu tausayi Allah yana jin tausayinsu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Yanzu lokaci ne na Ramadan ya zo. ‘Yan kasuwa, ku ne Allah ya ba ku matsayin ku sayar da kaya ku siyo kaya.
To ku tausaya in kun ji bayanin nan da na yi. Wanda ya ji tausayi fa ga irin alherin da ya samu, wanda bai ji tausayi ba, to don haka kayan da kuke da shi ku rage, don me? Bayan Allah su muku kyakkyawar addu'a, bayan Allah su yi farin ciki, bayan Allah su yi ta muku fatan alkhairi. Don haka nake jan hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ya inganta ya ce, man aftara sa'iman fi Ramadan sallat alaihi mala'ika wa salla alaihi Jibril Lailatul Qadr. Wanda ya ba wa wani abinci ko abin sha ya buɗe baki da shi, to ranan na farko dai sallat alaihi mala'ika, mala'iku su masa addu'a, wa salla alaihi Jibril, Jibrilu kuma zai masa addu'a a ranar Lailatul Qadr. To ina fata Allah ya taimake mu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin.